Nuna jin kai ga junanmu ne. Wanda shi kuma addinin Musulunci abin da ya dora ma akai kenan shine wa a jikan juna. Me hikimar da yasa in an zo an gama azumi sai a ce a fidda zakan fidda kai? Fidda kai kuma aka ce wajibi ne ga babba da yaro da bawa, kowa ya fitar, har da yaro na goyi sai an fitar mishi. Ba dan komai sai dan wa? Sai dan a taimaka ma wanda ba su da abin da za su ci ranar Idi. Da akwai wanda har ranar Idi bai da abin da zai dafa a gidansa, sai aka ce a fitar zakkan fidda kai. Har ma ake cewa idan baka fita ba kafin a je masallaci ka fitar bayan an dawo, ya zama sadaka ba zakka ba ce, kuma wajibi ne aka ci. An wajabta ta ne ba dan komai sai dan saboda wa musulmai su wadatar da junansu a lokacin da ake sa mutu kowa ya yi farin ciki a ranar. Kar ka bar ɗan uwanka cikin baƙin ciki a rana. To amma mu yanzu ɗabi'an mu shine sai an zo an roke mu. Ko da mutum zai iya mutuwa ne cikin talauci, in bai zo ya roke ka ba za ka yi taimaka masa ba. Wannan yana daga cikin matsala da muke fama da shi a cikin society, son juna. To yanzu za ga abin da ya shiga cikin mu shine kin juna. Bayan Allah ya ce mu so junan mu, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ya ce la yu'minu ahadukum hatta me yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Imanin ɗayan ku ba zai taɓa cika ba har sai ɗayan ku ya soma wa ɗan uwansa abin da yake so ma kansa. To amma zo ka duba yanzu yadda ake rayuwa, wani jira yake ka shiga matsala ya ma dariya. Yana jira in za ka yi aure ya gaya za ka yi auren, wata tsiya za ka kulla, ya ga gazawarka ya ma dariya. Haka musulmi suka zama yau. An maka haihuwa zai zo tsaya a kanka ya ga me za ka yi a haihuwar, ka siya ragon suna ko baka siya ba ko ka kasa, ya ma dariya. Matsala ya same ka, ya za ka warware ta, za ka aurar da yarka, nan ma ya zo ya kasa ya tsare ga me za ka yi, ya ma dariya. Ba batun ya taimaka maka ba ne. Yau haka musulmai suka zama. To shi sa har rashin haɗin kanmu da ƙin junanmu ya kai mu matakin da yau hatta ko kisa za a yi mana, mun yadda a kashe mu, ba za mu iya haɗa kai domin matsalan mu magance matsalan kashe mu da ake yi ba. Wannan matakin, wannan kiyayya kai mu wannan matakin. Yanzu ba ga hare-hare ne ake kaiwa ko ta ko ina arewacin Najeriya ba. Amma ka je ka duba duk inda suke da haɗin kai za ka samu wannan hare-haren na karanci a wannan yankin. Ina gaya maka wannan haka yake, saboda ni na yi interview da mutane da dama da suke wannan yankin. Akwai guraren da da zaran sun samu labarin cewa kana daga cikin informal na masu kai wato ainihin labari zuwa ga 'yan bindiga, za su kashe ka ne ko kai idan gidan waye, kisa ne kawai. Da haka suka samu zaman lafiya. Amma ka duba yadda rayuwar take a yau. To shi yasa shi lamari na Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya san dalilin da yasa yake jiho musiba da bala'i a cikin bayi, ba don kuma ba sai don saboda wata dalili da kuma hikima irin tashi. Yasa ko yanzu abin da ke faruwa a yankunanmu, ai kun ga abin da ya faru kwanan nan na hare-hare da aka kai titin jirgin ƙasa. Kun ga labarin mutanen da aka kashe, kun ga jikkata mutane da aka yi. Duka wannan fa yana zuwa ne ta sanadin rashin bin dokar Allah da kuma wa tunanin wai za ka iya ma Allah wayo. Ba za ka ma Allah wayo. Aina ma takunu me yudrikumul maut, sai ce walau kuntum me fi burujin mushayyada. Matsalar da ka samu, Allah yana jarabtar mu da musibu kala-kala. To amma a daidai lokacin da ake jarabtar mu da wannan musibin, madadin mu sake dawowa mu gyara alaƙar mu da Allah, a lokacin muke sake dilmiya cikin sabon Allah. Muna nuna ma Allah cewa mun isa, shi kuma Allah yana nuna mana izzarsa da buwayarsa. Sannan babban matsalar da muke fama da shi, ba ma addu'a. Addu'o'in da muke ya karanta, kuma a duk sadda mutane addu'arsu ta karanta to musibinsu zai yawaita. Amma idan addu'a ta yawaita, musibu za su karanta. Ƙa'ida ce ta Allah. To saboda haka wannan mataki muna jajanta mai 'yan uwan musulmai da wannan harin ya same su a hanyar Abuja Kaduna.
Kuma mun sake jin labarin an sake kai hare-hare wasu gurare. To saboda haka yana nuna mana cewa 'yan uwan musulmi da suke can cikin wannan yanayi, in an shiga watan Ramadana a yawaita addu'a, tunda yanzu gashi za a shiga watan rahama, watan da Allah yake jin kan bayansa, yake karɓan addu'an bayansa. Da an shiga wannan watan mutane su yawaita addu'a. Duk lokacin da addu'a ya yawaita, to insha Allah ta'ala Allah ko fushinsa yakan sassauta, sannan Allah yakan kama bayansa ɗauki da rahama. Amma in kana tunanin cewa gwamnatin ƙasar nan ne za ta iya kawo muku mafita, wai yanzu ana cewa daga cikin matakan da za a iya ɗauka kacal don kawo ƙarshen hare-haren jirgin ƙasa shine wai idan jirgin ta tashi, jirgin sama ta raka ta. Shine abin da za a yi mu, jirgin sama ta raka ta ta tafi. Kuma wai za su iya juran haka? Kullum jirgin sama ya taso, nawa take dako, so nawa take a rana, zuwa da dawa a ji a kai so uku, wasu ruwan dai so biyu. Jirgin ya zo sai ya zo mutane sun hau a sake, kuma yana na cewa ba za ku yi maganin matsalar ba sai ta wannan hanya. Ba a san inda suke ba ne. Har fa aka zo aka yi wannan abin fa, 'yan ta'adda nan sun zo sun kashe mutane, har suka shigo jirgin suka kwashi wanda za su kwasa, sannan suka iya guduwa da su. Babu wani abin da aka iya illa an ce an kora su kawai. Amma wai da aka tafi da su an kwato su? Ba kwato su, sun tafi kenan. Daga cikinsu akwai mata, daga cikinsu akwai yara. Shi kenan magana ya gane. Sai kuma wata labarin, ko yau ɗin da an kai hari cikin Zaria, an kashe na kashewa. So meye mafita? Ci gaba da kai kokenmu zuwa gaba shugabanni ko kokenmu zuwa ga Allah? Zuwa ga Allah. Domin shi Allah ya fi su tausayi ai, ya fi su kishin bayansa, kuma shi ya halicci wannan bayan. 'Yan ta'addan ma shi ya halicci su. Da kan ka gaya ma Allah majiƙai, to matsalan mu ba ma iya dogewa mu doge mu yi abu ɗaya. Shine muna da yawan ƙosawa da Ubangijinmu, muna da yawan gajiyawa daga Ubangijinmu. Ko alƙunuta ya ce za ga ƙarƙari a yi na sati da an daina. Wanda in misali na baka za a gane cewa kuskure ne yin haka. Yanzu yaro ƙarami in ka karɓe a ba hannunsa, me zai maka? Kuka zai zai ta kuka kuma ya tabanka. Ba zai daina kuka ba sai ran da ka mayan masa dawa abin da ka karɓa. To haka ake so bawa ya tsaya a ƙofar ubangijinsa, kai ta kuka har sai ran da Allah ya baka abin da kake so. In ka yaka to ka samu rahama. To kuma na gaya muku a wannan matakin ta al'ithar wal hubbul khair, muna cikin babin ne. Shine jin cewa idan abu ya samu dan uwanka musulmi kai ya sama, to yana daga cikin imani. To mafi yawancin mu yanzu in matsala ta same shine wai jifa in ya wuce kanka shine ya fada kanwa uban kowa. Wannan yana daga cikin sababin da Allah ya jeho musiba. To shi yasa a wannan mataki mala ya kawo abubuwa masu yawa dangane da haka, har ma ya zo akan baban abin da ya shafi siyarwa, yake cewa wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin, sai ce me tajiduhu inda Allah huwa khairan, sai ce wa a'zama hajara. A wani aya ya ce wa ma anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan, sai ce yarjuna tijaratan bi lan tabur. Babban abin da zai ƙara sa soyayyar musulmi a cikin zuciyar juna akwai ciyarwa, domin ita zuciya an gina ta ne akan son wanda yake wa kyautata mata, sannan an gina ta akan ƙin wanda yake wa kuntata mata. Duk lokacin da kawo mutum alheri yau, gobe ka masa, zai ji duniya ba wanda kake yake so irin ka. To wannan soyayyar ana so a saka shi a zukatan mutane. Ba abin da ya jefa ƙiyayya a zukatan musulmi a yau sama da ruwa. Saboda yau in mutum ya samu sai ya zauna shi kadai, daga shi sai iyalansa. Amma za ka samu sauran al'umma kuma fa ba ruwan shi, tunda shi ya samu to kowa ma ya shiga wahala. Fata ma yake ji an shiga wahalan, to shi daɗin shi ya zo.
To haka musulmai yau suka zama, amma alhali sahabbai ba haka ba ne. Akwai wani mutum da yake kawo kisan wani bawan Allah, yake cewa.